Akwai waɗansu bayanai na sirri da suke fitowa daga jiya zuwa yau. An turo mana wani voice mun saurara na wani shiri da ake yi na makirci a harkar zaɓe, musamman a jihar Kano. An yi mitin kuma an rufe ƙofa da ɓarawo. Domin Allah ya taimaka, akwai waɗanda suke masu goyon bayan tafiyar Kwankwasiyya, ko in ce akwai ɗaya biyu wanda ba a san cewa wato za su iya fito da wannan bayanin ba. Ka san duk inda ake ƙulla makirci, in Allah ya so asiri ya tonu, sai ka ga an samu wata sila da za ta fito da shi. Abin da ake shirin yi shine, duk wani guri da aka san cewa Kwankwasiyya tana da ƙarfi a jihar Kano, to za a hana zaɓe. Zaɓen nan da za a hana ba zuwa za a ce kar ku yi zaɓe ba, amma muddin aka lura Kwankwasiyya tana jan 70% na abin da ake kaɗawa, to za a tada rigima ko dai ba a fasa akwati ba. Ka san idan aka yi rigima sosai akan akwatu, a doka ana soke wannan akwatin. To za a tada rigimar da za a soke wannan akwatin. Shi kuma dama mutumin da zai faɗi a zaɓe, in aka ce an soke zaɓen, ai kaga shi ya ci nasara. Wannan na farko kenan. An ɗauki hayar 'yan iska, ana shirin za a ba su kuɗi su sha ƙwaya, a ba su kuɗi su ci abinci, wanda ba za su amfana da komai bayan an kafa gwamnati. Za su yi rahin arziki a gurare irin su Caranci, har da sunayen garuruwa. Kafin ran zaɓe in ta kama za mu fito mu faɗi garuruwan ma da aka ringa ambata, waɗanda ake ganin cewa a nan Kwankwasiyya take da ƙarfi, wato zan a hana wannan zaɓen. Kuma akwai kasafi voice ɗin ma da aka turo wanda aka gabatar a gurin taron. Idan ta kama za mu yi mentioning ɗinsa, za mu ɗora shi a social media, kowa ya saurara ya ji. Abin da ya sa muke wannan magana shine, idan mutum yana ƙulla makirci, zai yi wani makirci, idan ka fito ka yayata wa duniya, kowa ya san shirinsa, to ka ɓata ma wannan shirin, sai dai ya sake wani. Na ɗaya kenan. Na biyu, kowace akwatu abokan zaɓe a gurin 'yan unguwa ɗaya ne. Duk wani baƙon fuska da zai zo, 'yan gurin sun sani. Inda ake godewa Allah a harkar zaɓe, duk gun da kake zuwa ka yi zaɓe, za ka samu duk mutanen 'yan unguwarku ne. Kowace polling unit za ka san kowa a gurin, 'yan ɗaiɗaiku. In baƙi suka zo kun sani. Don haka mutane su kula, ejoji na Kwankwasiyya su kula a duk inda suke. Kar ku yarda da wani mutum da zai zo ta muku da fitina ko wata rigima. Kan a fara zaɓe a yi yarjejeniya da ejoji, duk wanda ya saɓa mata akwai lambobi da za a tura na zaɓe, ko ku ku janye shi, ko ku kirawo a janye shi. Idan jami'an tsaro ba su zo da wuri ba, to ku kun san yadda za ku yi da shi kafin jami'an tsaro su zo. Wannan taya su aiki ne. Wannan ita ce gaskiyar magana.